سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان الرضا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa da ba mu lafiya, da kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 13 ga watan Rajab, daren 14 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 2 miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Inda muke sauraren karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayani na abin da Allah ya hore, na abin da ayoyin suka kunsa, na wasu daga cikin ma'anoni da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? 200, 266, 266, Alaramma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة، أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب، من نخيل وأعناب تجري من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء، فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
Duba da kyau.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani wajen kira zuwa ga bayinsa muminai akan muhimmancin ciyarwa da kashe dukiya fi sabilillahi. Mun ji a ayar da ta gabata, Allah ya buga mana misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don neman yardar Allah, saboda amincewa da yarda da imani a cikin zuciyarsu da neman lada da rahama a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya buga misalinsu kamar misalin gidan gona ne, wanda gidan gonan yake akan tudu, yana da itatuwa masu ɗimbin yawa, ga su da rassa, suna kuma bayar da amfanin gona irin wadda ake buƙata a gidan gona. Gidan gonan yana kan tudu, idan aka yi mamakon ruwa ba zai cutar ba, shukan za su tsotsi gwargwadon abin da suke buƙata, sauran zai gangara. Don haka idan itatuwan suka tada shi ba da ‘ya'ya, sai su bayar da ‘ya'ya ninki rubin irin abin da irin wannan gonar take bayarwa. A sakamakon an samu location mai kyau, sannan kuma an samu ƙasa ingantacciya. To irin wannan ne duk wanda ya ciyar da dukiyarsa saboda Allah Maɗaukakin sarki, ya dai ciyar ne saboda ya yi imani, kaga an samu location. Sannan akwai tasbiti, fata da ƙaunar samun lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, an samu ƙasa lafiyayya. To irin wannan, irin abin da yake samu a sakamakon abin da ya na kashe dukiyarsa saboda Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana ruɓanya masa ladan ninkin ba ninkin sama da irin abin da yake baiwa kowa. Kuma irin wannan gona, Allah ya ce idan an yi mamakon ruwa ta amfana, in ma ba a yi mamakon ruwa mai yawan gaske ba, ko yayyafi aka yi ya wadatar da ita, za ta bayar da irin abin da ake so. A ƙarshe Allah ya ce lallai shi yana sane kuma yana gani game da ayyukan da bayinsa suke aikatawa. Wannan kira ne da kwaɗaitarwa daga Allah Maɗaukakin sarki akan a riƙa kashe dukiya don neman yardar Allah da kuma kwaɗayin samun lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce, aya waddu ahadukum, yanzu ɗayanku yana ƙauna, an takuna lahu jannatun, ya zam yana da wani gidan gona wanda yake da itatuwa masu yawa, min nakhilin, kama daga bishiyoyi na dabino, wa a'nabin, da bishiyoyi na inabi, tajri min tahtiha al-anharu, ga kogi nan ta ko'ina a gidan gonan yana gudana, ruwa na bazuwa ya yaɗu ya je duk inda ake son ya je. Lahu fiha min kulli samarati, sannan yana da dukkan kayan dangin abin da ake shukawa domin a girbe a samu amfani. Wa asabahul kibaru, gashi shi girma da tsufa sun kama shi. Walahu zurriyatun du'afa'u, yana da ƴaƴaye masu rauni. Fa asabaha, yanzu idan mutum yana da irin wannan, yana da gidan gona, akwai itatuwan duk da ake buƙata, akwai shukan duk da ake buƙata, nau'in itatuwa mafiya daraja da tsada akwai su a gidan gonar. Sannan shi tun ƙuruciyarsa yake hidimta ma gonar, yanzu ga shi girma ya kama shi, ƙarfin shi ya ƙare, ba zai iya aikin kula da gidan gonan ba. A ce an sake kafa ta daga farko kamar yadda ya faro a shekarun ƙuruciya a baya. Wannan gidan gonan shine source, shine tushe na samun duk abin da yake rayuwa da shi da shi da iyalansa cikin rufin asiri. Wala zurriyatun du'afa'u, kuma yana da ƴaƴaye waɗanda suke masu rauni, ko dai rauni ta fuskacin ƙananan shekaru, ba su yi ƙwarin da za su iya yin aiki da kula da gidan gonan ba, ko kuma rauni ta fuskacin yanayin gazawa da kasawarsu, suna da buƙata ta musamman, su ma har yanzu suna buƙatar a kula da su. Yanzu Mai irin wannan gidan gonan yana da abin da ya fi mishi wannan gidan gonan a duniyance? Babu. Sai Allah ya ce fa asabaha i'sarun fihi narun. Kawai sai wata irin guguwa mai ɗauke da iska mai zafin gaske ta zo ta buga a cikin wannan gidan gona. Fahtarakat, sai gonar gaba ɗaya itatuwan duka suka bushe suka ƙone. Yanzu wa yake son irin wannan? Wa ke son irin wannan ya faru da shi? Akwai? Sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kamar yadda Allah ya buga wannan misali, to kamar haka ne yake buga muku sauran misalai domin ku zama masu yin aiki da tunani da hankali, ku gane abin da zai amfane ku ku aikata, ku san irin abin da zai cutar da ku, ku nisance shi, ba za ku aikata shi ba. Malaman tafsiri suke cewa a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali ne ga wanda ya aiki cikin ayyuka na ɗa'a, musamman abin da ya shafi ciyarwa ko kashe dukiya saboda Allah, kuma duka ya yi wannan ne saboda Allah Maɗaukakin sarki. An gane jama'a, sadaka ya yi ko kyauta ya yi ko bashi ya bayar ko wani abu mai kama da wannan, ya yi ne ba don neman wani abu na riba a gidan duniya ba, yana neman ladan a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ya yi wannan sai kuma daga baya ya zo ya yi wasu ayyuka wanda za su ɓata wannan aikin da ya yi na kashe dukiyarsa saboda Allah. Allah ya gaya mana irin nau'ukan abin da ke ɓata aikin da muke yi da dukiyarmu. Akwai gori a ciki, akwai cutarwa a ciki. Haka ne, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Lallai banda cutarwa, sannan ko me mutum yayi maka bayan kayi masa alfarma a baya, ka taimake shi, ka ciyar da shi, ka kashe dukiyarka a gare shi, to ko me yayi maka kar ka yarda kai masa gori. Haka nan karkai wani abun da zai cutar da shi, ka nuna fifiko da alfarmarka a kansa don abincin da kai masa a baya. Domin idan kai haka, sai Allah madaukakin sarki ya buga misalin wanda yake yin irin wannan, ya ce fa masaluhu ka masali sahibi hadha albustan. Misalin irin wannan mutumin da yayi aikin da za a mora a gidan lahira, ya zo ya gori ko ya cutar ya ɓata aikin, to kamar misalin wancan mai gidan gonan ne, alladhi fihi kullum min kulli samarati, wanda dukkan dangin kayan noma da ake shukawa yana da su a wannan gidan gona nashi. Wa khussa minha an-nakhl wal inabu. Malam ya ce Allah madaukakin sarki ya keɓance dabino da inabi, ya ambace su a nan wurin, li fadlihima, saboda falalarsu akan sauran dangin dukkan kayan bishiya ko kayan itatuwa da ake nomawa. Suna da alkhairi, suna da albarka, suna da falala. Daga cikin alkhairi da albarkarsu, suna ɗaukan shekaru masu ɗimbin yawa suna bayar da 'ya'ya, ana morarsu, ana cin gajiyarsu. An gane jama'a? Malam ya ce wa kasrati manafi'ihim, saboda yawan amfaninsu, bishiyar dabino da bishiyar inabi, likaunihima giza, saboda su ɗin a karan kansu kowane ɗaya daga cikinsu yana zama ne a matsayin abinci wanda za a iya ci a rayu a ƙoshi. Wa fakiha, sannan kuma kayan marmari ne, wa halwa, sannan kuma kayan zaƙi ne. Waɗannan abubuwa su mutum yake buƙata ya ci, ya rayu, ya ƙosar da yunwan cikinsa, sannan kuma ya gamsar da kwaɗayin harshensa. Da inabi da dabino duka suna biyan wannan buƙata, sannan suna ɗaukan tsawon shekaru suna bayar da irin wannan ‘ya'yan. Shi yasa a wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki da ya ce lahu min kulli samarat, ko da ya ce ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun, sai ce min nakhilin wa inab. Ya kawo maganar dabino, ya kuma kawo maganar inabi.
Mun gane wannan jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya kawo wannan. Malam Sayyidi ya ce, wa tilkal jannatu, wannan gidan gona, fi hal anharul jariya, ga kuma kogi waɗanda suke wucewa ta ƙarƙashin wannan gidan gona. Ko ina ka duba sai ka ga ruwa nan yana gangarawa, ɗan ciki kaɗan za ka yi ka ja ka kai ban ruwa. An gane jama'a? Allati tasqiha, wanda wannan ruwan shi yake shayar da wannan gidan gona, min ghairi mu'na, ba tare da wani ɗawainiya ba. Wa kana sahibuha qad iktabata biha wa sarratu, shi mai gidan gonan ya natsu da gonar, yana samun kwanciyar hankali da farin ciki, yana jin daɗin yanzu ya samu abin da zai riƙe shi har ma ya riƙe zuri'ansa a bayansa tsawon rayuwarsu baki ɗaya in Allah yarda. In dai wannan gidan gona tana nan, wannan gidan gona yana nan, to su ba za su tagayyara ko su shiga wani hali ba. Thumma innahu asabahu al-kibaru, yana cikin wannan hali gashi girma da tsufa sun kama shi. Fada'ufa anil amal, yayi rauni, ba zai iya yin aikin da yayi na tarbiyya da raino da kula da wannan gidan gona har ya kai wannan mataki ba. Wa zada irsuhu, sannan kuma kwaɗayin shi da sa rai a gidan gonan ya ƙaru, domin mutum yana ƙara tsufa ne, sannan kuma yana ƙara san abin da zai riƙe shi, shi kar da ya tagayyara. An gane jama'a? Yana ƙara tsufa, yana ƙara san abin da zai rufa masa asiri a rayuwarsa. Wa kana lahu zurriyatun du'afa'u, sannan yana da ƴaƴaye masu rauni. Ma fihim mu'awanatun lahu, ba za su iya taimaka mishi da komai a wannan gidan gona ba. Bal hum kallun alaihi, dukansu yanzu nauyi ne shi a karan kansa. Shi ya tsufa, ƴaƴansa kuma babu wanda zai iya tallafa masa, har yanzu suna jira suna nema daga wurinsa. An gane jama'a? Sannan ga abin da yake zai gamsar da dukkan bukatunsu gabaki ɗaya shine wannan gidan gona. Wa nafaqatuhu wa nafaqatuhum min tilkal janna, duk abin da yake gudanar da rayuwarsa, yake ɗaukan ɗawainiyarsa da na zuri'ansa gaba ɗaya, ana samun shi ne daga wannan gidan gona. Fa bainama huwa kadhalik, yana cikin wannan hali, idh asaba tilkal jannata i'sarun, sai kawai wata irin goguwa ta afkawa wannan gidan gona. Wa huwa ar-rihul qawiyya, in aka ce al-i'sar ana rufin wata irin iska mai ƙarfin gaske, allati tastadiru thumma tartafi'u fil jawi, wacce zaka ga tana kadawa haka, tana yin cycle sannan ta daga sama. Me muke kiranta? Goguwar kenan. Wa fi zalikal i'sar, a cikin wannan goguwar, narun, akwai wuta. Malam Usaimin ya ce abin da ake nufi da nar a nan wurin alharru, ta zo da wani irin zafi. Fahtaraqat tilkal janna, shikenan sai wannan gidan gona ta ƙone kurmus. Fala tas'al an malaki dhalika alladhi asabahu al-kibaru min al-hammi wal-ghammi wal-huzni, kar ma ka tsaya tambayar irin halin da wannan mai gidan gona zai shiga na kunci da tsanani da bakin ciki da damuwa. Fala tas'al, kar kai tambaya akan wannan. Falau qaddara anna al-huzna yaqtulu sahibahu laqatalahu al-huznu. Malam Sa'ad ya ce a kaddara inda bakin ciki na iya kashe wanda ya fada cikin bakin ciki din, damuwa tana kisa ga wanda ya fada cikin ta, to irin wannan bakin ciki da damuwar da mai wannan gidan gona ya shiga lallai ta kai sun kai matsayin da za su iya kashe shi. Kazalika ya ce to kamar yadda kuka sawwara, na san kila kowanne daga cikin mu nan ya sa a kwakwalwan shi irin ya ɗauko surar irin abin da yadda halin yake ciki. Misali, ka ɗauki kanka, kai ne ka kai wannan matsayin, ka daɗe da gidan gonarka, kana ba da kula a wannan gidan gona, duk abin da gidan gonan yake buƙata a lokacin da kake da ƙuruciya da ƙarfinka duka kayi. Yanzu lokaci ne da kake ganin lokaci yayi da zaka zauna ka huta, sai dai a riƙa ɗiban kayan gidan gona ana zuwa ana saidawa, ana kawo kuɗi, ana biyan bukatu.
Na kai da iyali da dangi da 'yan uwa, har ma a taimaka ma wasu cikin makota, a taimaka wa addini. An gane jama'a? Mutum ya kai irin wannan matsayin, sai ya zo rana guda ya ga wannan gidan gonan ta ƙone ƙurbus. Ya kake tsammani? Eh, za ta ƙone, za ta buga. Mun gane jama'a? Shine a nan wurin malam ya ce yadda kuka ga halin wannan ɗin, kazalika man amila amalan liwajhillahi, haka nan dukkan wanda ya wani aiki cikin ayyukan da'a, yayi ne dan neman yardan Allah da samun rahama da lada a wurin Allah, fa inna a'malahu bi manzilatil bazri liz-zuru'i was-simari. Waɗannan ayyuka da yake yi, matsayin ayyukan da yake yi ɗin nan kamar matsayin iri ne wanda ake shukawa ya fito, yayi girma, ya kuma bayar da ‘ya'ya. Wala yazalu kadhalika hatta yahsula lahu min amalihi jannatun mawsufatun bi ghayatil husni wal baha'i. Mutum ba zai gushe ba yana yin ayyukan alkhairi har sai ta kai matsayin da ya gina babban gidan gona na isa da kasaita, wanda duk wanda ya gani zai sifanta wannan gidan gona da kyau da kwarjini. Wa tilkal mufsidatu, irin waɗancan ayyukan da ke ɓata sadakoki da alfarma da kyautatawa da muke yi ma waɗansu, allati tufsidul a'mala, waɗannan ayyuka da ke ɓata irin waɗannan ayyuka da ke ɓata ladan aikin da muka yi, bi manzilatil i'sar, to matsayinsu kuma ka ɗauke su goguwa ce. Aikin kyauta, sadaka, bashi da dukkan wata mu'amala da za ka yi da wani naka kyautata masa da dukiyarka, irin wannan aikin ka ɗauka cewa gidan gona ne ka buɗe, wanda ka tattara dukkan ƙarfinka ka sa a wannan gidan gona, tsammaninka wannan gidan gona za a kai lokacin da shi zai riƙe ka har ma ya riƙe wasu naka gabaki ɗaya. An gane jama'a? To an kai wannan matakin da ya riƙe kan, ka fara tonan garɗi, ka fara jin ƙanshin za a mora. To waɗancan ayyukan da ke ɓata kyauta da sadaka da rance da bashi da muke yi da kyautatawa mutane da muke yi, su kuma ka ɗauke su kamar irin wancan guguwar ce mai tafiya da wuta. Wasu ayyuka ne waɗannan? Allah ya gaya mana su a ayar baya, kuma na faɗa yanzu. Eh, akwai cutarwa, akwai gori. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Dukkan nau'in na cutarwa karkaiwa wanda kai mishi wata alfarma wata rana, ko da wasa ko da ba'a, kar ka goranta masa, domin wannan shine matsayin guguwa. Yanzu kai za ka yi irin wannan gidan gonan, kai ka jawo guguwa da kanka, irin wannan guguwar da za ta ƙona ta, za ka yi? To gidan gonanka zai iya riƙe ka ne kawai a rayuwarka ta duniya. Wannan aikin kuma da ka yi, wannan kana fata ne ya zama shine jarinka, shine guzurinka na gidan lahira, wanda rayuwar lahira kuma ba ta ƙarewa. Ashe irin yadda zaka kula ba za ka duk wani abin da zai ɓata wannan gidan gona ba, haka nan ya zama wajibi ka kula duk wani abin da zai kwajiri ko ya ƙwarzini abin da kai ma wani na kyautatawa, kar ka yarda ka yi shi, domin shi dai ya riga ya ci, ko ya riga ya mora kai a wurinka. Yanzu wane ne yake neman ya mora? Kai. Allah ya sa mun gane, kai ke son ka mora. To ko me yayi maka, kar ka yadda ya tunzura ka, shedan ya zuga ka, lokacin da zaka mora din kuma yayi, ka zo ka bata gaba ɗaya. Malam Sa'adi, Allah ya ji kansa da rahama, yace irin waɗannan ayyuka da ke bata abin da muka yi na kyauta da sadaka da kyautatawa mutane da dukiyarmu, to kamar irin wancan goguwar ce wacce take ɗauke da wuta. Wal abdu ahwaju ma yakunu li amalihi idza mata.
Bawa ya fi kowane lokaci tsananin buƙata zuwa ga sakamakon aikinsa na alkhairi da ya gudanar a duniya idan ya mutu. Wa kana bi halatin la yaqdiru ma'aha 'ala al'amal. Kuma idan mutum ya mutu, ya kai wani matsayin da ba zai sake samun wani sarari ko dama ne wani aikin ba. Kamar dai wancan tsohon ko yanzu ya tsufa, ba zai iya aikin ba. Mun gane? An gane, jama'a? To haka kai ma idan ka mutu, duk wani abu na aiki ba za ka iya yin shi ba, wanda zai ƙara maka wani income na lada ba za ka same shi ba. Ko fa yajidu amalahu alladhi yu'ammilu naf'ahu haba'an mansura. A lokacin da yake sa ran ya mori aikin, sai ya je ya same shi aikin ya zama kamar wata ƙura kawai wacce aka sheke ta, aka sirace ta tabi iska. Wa wajada Allah indahu fawaffahu hisabahu. A can kuma sai ya iske Allah madaukakin sarki a gidan lahira, ya cika masa hisabinsa, ai mai bincike. Allah ya sa mun gane karatun. Muna ganewa? Wannan ayar ta ƙara fito mana da al'amuran fili. Malam ya ce wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Falau alimal insanu, da mutum zai sani, wa tasawwara hadhihi alhal, ya ɗauki sura na irin wannan halin ya ɗora a kansa, wa kana lahu adna masakatin min aqlin, yana da komin kankantan wani nau'i na hankali a tare da shi, lam yaqdum ala ma fihi madarratuhu wa nihayatu hasratihi, ba zai taɓa yarda ya shiga ya aikata abin da zai cutar da shi a gidan lahira, ya kuma kawo ƙarshe, ya kuma jefa shi a cikin da na sani da cizon yatsa ba. Walakin daful iman wal aqli, raunin imani da raunin hankali, wa qillatul basirati, ƙarancin basira, yusayyiru sahibahu ila hadhihi al hala, shi su suke mayar da mutum irin wannan hali. Kayi abin da shike zaka mora mora na ba lokacin karewa a gidan lahira, sai kuma rana guda ka zo kai da kanka ka bata. Ai akwai raunin imani ko kuma akwai raunin tunani da hankali a ciki ko? Allah ya tsare mu. Shedan ne mugu, baya bar mu mu zauna lafiya. Ko ba haka ba ne, jama'a? Idan kaga ka taimaki wani, ka kyautata ma wani, ya zo yayi maka butulci, kawai sai ranka ya ɓaci, sai ka fara goranta abin da kai mishi. Ayya ayya, shedan ya samu abin da yake so. Kuma irin cutar wanda ya maka, komai girman cutar wanda ya maka, idan ka goranta mishi ko ka cutar da shi akan abin da kai masa na kyautatawa, to ka sani cewa cutarwar da kai wa kanka ta fi wacce ya maka shi ninkin ba ninkin. Domin iya cutarwar da ya maka dai a iya duniya za ta ƙare. Kai kuma dukkan investing ɗin da kai kayi ne na ina? Na gidan lahira. To ya cutar da kai a duniyance, kai kuma ka zo ɗan guzurin da ka tara na lahira ka zo ka ɓata. Yanzu wa ya fi cutar da kai? Eh, kai kanka. Shedan ne yake samu mi wannan, sai kawai idan mu ya rufe. Dukanmu kowa yana da wannan halin, ko ba haka ba ne? Waye bai da shi? Waye bai da wannan halin? Eh, to mu ƙoƙari mu riƙa mallakan zukatanmu in dai mun yi abu saboda Allah, ko me aka yi kawai mu kawar da kai. An gane? Malamai suna ba da kissar wani bawan Allah, yana da dukiya, sai wani mabukaci ya zo cikin hali na buƙata, ce ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka, ina jin yunwa kaman ba zan iya tafiya ba. Ya ɗauki abinci mai rai da lafiya ya bashi, ya ce ƙoshi, ya kuma ɗebo dukiya ya bashi, ya ce wannan ka je ka ci gaba da gudanarwa. Me ake tsammanin wannan wanda aka yi ma ɗan yayi? Eh, yayi godiya. Da ya tashi sai ce ba kai ka ban ba, Allah ya bani. Yanzu kai ne kai ma wani aka yi ce Allah ya ban, ba kai ka ban ba, sai ka ce mene? Sai ku kamo shin ƙwace, Allah ya bashi. Ko ba haka zaka ce ba? Eh, to shi wannan ka sa abin da ya ce mishi?
Sai ce ai ni ma ba kai na ba, ba Allah na ba. One one. Kaga Allah ya taimake shi yayi tunani mai kyau. Da yanzu ya bata aikin sai ce a je ka wallahi ni ba kai na ba ba dama Allah na ba. Shedan mugu ne, wani kuma mugu ne, shi yana nan ya amfana da kai kuma kai baya son abin da ya amfana da kai, kai ka amfana da wannan din a wurin Allah. Da gangan ma sai zo ya tunzura ka dan kai mishi gori. Yace to alhamdulillah yau shikenan. To za mu ba shi dama da haɗin kai ko ba za mu ba shi ba? Eh? Ke sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in ka zo ka cutar da shi, to abin da ya ninyanye maka na kyautatawa ma sai ya rubanya. Wani ya taba zuwa ya shaƙe masa wuyan riga, ya ce dabinan da sadaka da aka kawo ba na babarka ba ne, ba na babanka ba ne, namu ne mu musulmi, ka ba mu kayan mu. Sai da rigarsa ta yi shaida a wuyar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shaka. Yace sake ni, sake ni, ai sai ka sake ni zan iya baka. Da ya sake shi ya ɗibi kasonsa na dabinan sadaka ya bashi, ya ce gashi na baka. Kuma ya ɗauka ya tashi, ko godiya zai tafi sai ce dawo. Ce to ka ce ba nawa ba ne, ba na uwata ba, ba na ubana ba, naku ne, na baka kasonka, to wuyar da ka shaƙe kuma nawaye? Da ta can a garinmu an gaya mana cewa kan aka cutar da kai aka yi maka mummuna, ba ka rama mummuna da mummuna, sai dai ka mai da kyakkyawa akan mummuna. Sai ce ku ƙara mishi dabina ɗoriya akan kasan shi. Wanda ya iya mallakar zuciyarsa, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Babu wanda za a datar da shi zuwa ga irin wannan aikin kuma a cutar da shi ya haƙura, ya mayar da kyakkyawa, ya ƙara kyautata ma wanda ya cutar da shi, illa alladhina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba wanda za a bashi irin wannan baiwa sai wanda yake da rabo, rabo mai girma. Allah ka bamu. Malam ya ce babu wanda irin wannan aikin zai faru daga gare shi sai mai ƙarancin hankali da ƙarancin tunani da basira. Allati law sadarat, shine zai irin wannan aiki wanda law sadarat min majnunin la yaqilu lakana dhalika aziman wa khataruhu jasima. Irin aikin da ko mahaukaci da bai da hankali in yi wannan, da an ga cewa yayi asara mai yawa. To ina ga mai hankali kuma, an gane? Shi yasa Allah madaukakin sarki a ƙarshen ayar ya umurci bayansa da su riƙa yin tunani. Yace kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkaruna. Kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa domin ku zama masu tunani, ku riƙa aikata abin da ya dace, wanda bai dace ba ku yi amfani da kwakwalwarku da hankalinku da tunaninku ku kauce ma irin wannan aiki. Allah ya dacar da mu. Malam Usaimin ya ce a ƙarƙashin wannan ayar akwai fa'idoji masu yawa. Fa'ida ta farko, bayanu tasbitil ma'anil ma'qulati bil umuril mahsusa. Allah madaukakin sarki, kamar yadda muka ji a tafsirin satin da ya gabata, Allah yana yin bayanin abubuwa wanda idan aka ambace su hankali kawai yake gane su, ya san akwai su. Amma idan aka tashi buga misali a kansu, sai Allah ya buga misali da abin da kowa yakan iya gani ya taɓa. Mun gane a ina za mu fahimci wannan a nan? Za mu fahimci wannan, mu abin da muke yi, muna yin kyautatawa ne, muna neman lada a wurin Allah. Akwai ladan ko babu? Akwai ladar ko babu? Ana ba mu ko ba a bayarwa? Wa ya taɓa gani? Eh? Amma in aka ce maka irin abin da kai ga irin abin da za ka samu, aka buga maka misali da gona. An gane? Aka buga maka misali da mene? Gona. Ko in ce gidan gona. Akwai bambanci? Akwai bambanci? Me bambanci? Eh? Killacewa shine bambancin. Gona Akan shuka masara, a shuka dawa, a shuka gero da sauransu, hatsi, su shinkafa da wake da makamantansu. Gidan gona abin da aka fi tsammanin in an shiga a gani su ne me? Itatuwa, kaji, awaki, kifi da makamantansu. An gane jama'a? Sai Allah ya buga misali da janna, gidan gona kenan. Domin a dangin gonaki babu wanda ya fi kawo kuɗi, ya fi riƙe mutum kamar gidan gona. Mu ne ba mu iya wannan abin ba, ba ma kulawa da wannan harkar. Za ka ji an ce wane ya zama hamshakin attajiri a sakamakon noman masara, haka ne? Ko noman wake, ko noman doya, ko? To idan har noman masara zai iya zama sanadi na mutum ya samu arziki mai yawa, wanda masara kuma a shekara so nawa take yi? To ya kake tsammanin abin da in ka shuka shi ka kula da shi zai iya yin shekara 2, 3, 10, 20, 50 yana ba da ‘ya'ya? Ya kake tsammanin wannan shi kuma? Eh? Zai fi. Yanzu duk filin da za ka iya yin masara buhu 40, idan ka mayar da shi gidan gona ka shuka dabino ko ka shuka inabi, to daga wahalar da za ka yi kafin ya kai matsayin ba da ‘ya'ya ne, in ya fara ba da ‘ya'ya a kowane shekara za ka iya samun abin da za ka sai masarar buhu 200. An gane jama'a? To me bambanci, me yasa aka fi yin noman masara ba a zuwa yin harkan gidan gona? Eh? Saboda yana da ɗawainiya. Duk yadda kake kallon ɗawainiyar masara nafila ce akan ɗawainiyar musamman inabi. Amma kuma idan aka kai, to ana sa ran insha Allahu a dara. Ko ba haka ba, Abdullahi? Kun fara shan naku? Na'am? Kun sha? To, masha Allah. Allah ya datar da mu. Dan haka Allah madaukakin sarki ya buga mana misali da abin da an faɗa kowa zai gane. Amma aka ce lada ne, ka gina ladanka kuma ka rusawa zai fahimta? Ba ma ga ladan ba bare a ga ginin da aka yi masa, amma kowa ya san cewa idan aka yi asara a gona an sani. Sai Allah ya buga misali da mahsusi dan ya nuna mana ma'aquli. Fa'ida ta biyu, jawazu darbil masali bil qawli. A wannan ayar mun fahimci halascin a buga misali da a magana. A buga misali a me? A magana. Fa hal yajuzu darbul masali bil fi'li? To ya halasta a buga misali da aiki ko bai halasta ba? Mun san buga misali a magana ko ba mu sani ba? To buga misali a aiki fa mun sani ko ba mu sani ba? Irin fim da wasan kwaikwayo da ake yi, ai kwaikwayo ne. Ana misalta abin da wasu suke yi ne, ko ba haka ba ne? To wannan ya halasta, irin fina-finan nan ya halasta, sun halasta ko ba su halasta ba? Tambaya nake yi. Eh? A'a, asalin halascin nake nema, akwai ko babu? Eh? Bari mu ji abin da malam ya ce. Malam ya ce wa huwa ma yusamma bitamthili. Buga misali a aiki shine abin da ake kira fim. Yace aljawabu, amsa a nan, na'am, ya halasta. Yajuzu, ya halasta, lakin bi shart. Ba wai haka a sake ba, ya halasta amma a bisa sharuɗa. Idan an iya kiyaye waɗannan sharuɗan da malam zai kawo, To a je a yi ta yin fim, kar a bari. An gane? Allah ya shtamila ala shay'in muharram. Duk abin da za a yi a wannan fim ɗin kar ya ƙunshi wani abu haramtacce a shari'a. An gane? Kar ya ƙunshi wani abu haramtacce a shari'a. Yace wal nadrib lidhalika amsilatan lil ashiya'il muharramati fi tamthil. Yace bari mu buga wasu misalai akan wannan na irin abubuwan da suke haramun ne a shari'a, don haka haramun ne a saka su a fim. Awwalan, na farko, an yakuna fihi qiyamu rajulin bi dawril mar'a. Mutum ya fito ya shigan mata, ko ana yi? Namiji a sa mishi kayan mata, a riƙa kiran shi hajiya, yana karairaya, yana canza murya, ana yi? Haramun ne. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la'ana al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i wal mutashabbihati min an-nisa'i bir-rijali. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsinewa maza da suke shigar mata, ya kuma tsinewa mata da suke shigar maza. An gane jama'a? Saniyan, na biyu, an yatadammana izdira'a zawil fadli min as-sahabati wa a'immatil muslimin. Fim kar ya ƙunshi wani abu na wulaƙanta masu daraja kamar sahabbai da malamai da limamai. An gane jama'a? Li'anna izdira'ahum wa ihtiqarahum muharram, domin wulaƙanta su da kaskanta su haramtacce ne a shari'a. Wal qiyamu bi tamthilihim yahuttu min qadarihim. A riƙa kwaikwayon su, wannan yana rage mutuncin su. La siyama idza ulima min halil mumathili annahu fasiq. Musamman idan aka sani wannan din wanda aka sa shi shine wane, an san shi shahararren fasiki ne. Yanzu wanda ya ga wannan shine ya fito a Shehu Dan Fodiyo, a yaya zai ɗauko surar Ɗan Fodiyo? Eh, a irin wancan ɗin. Mun gane, na buga misali da Ɗan Fodiyo ne, ko? A ce an yi fim na Ɗan Fodiyo, sai a ɗauko wani wanda kowa ya san shi lalatacce ne, a yi mai shiga kowa ya riƙa amsa sunan Ɗan Fodiyo. An gane jama'a? Wannan baya halasta. Idan za a yi fim ɗin Ɗan Fodiyo, to a je a samo wanda yake mutumin kirki, kowa ya san shi a mutumin kirki. An gane? Shi wannan ɗin da ya wannan tamsili ɗin sai darajar shi ta ɗaga, shi kuma Ɗan Fodiyo ba a ci mutuncinsa ba. Haka za ka ga ana irin waɗannan fina-finai ɗin. An yi na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba a sa shi ba, shi surarsa ko surar Abubakar da Umar da Usman da Ali ba a sa ba, amma an sa surar sauran sahabbai, ko? Haka ne? Kuma a cikin sauran sahabbai ɗin nan wanda aka sa su su zam su ne su wasu mutane ne wanda idan ka gansu yau a wannan fim ɗin, gobe za ka iya ganin shi a wani fim ɗin ya fito yana rawa da mace. Mun gane jama'a? An gane? Za ka iya ganin shi a wani fim ɗin ya fito a ɗan giya ko ɗan caca. Irin wannan malam yake magana. Malam ya ci gaba da cewa waqad taqammasa shakhsiyata hadha ar-rajuli at-taqi, wanda aka san shi da fasikanci ya zo ya fito ya shiga a ce wai shine wancan mutumi nagartaccen bawa mai takawa, alladhi lahu qadaruhu, wanda yake da babban matsayi, wa fadluhu, yana da falala fil umma, a cikin al'umma. Fa inna hadha qad yahuttu min qadarihi bi hadha alladhi qama bi dawri fi tamthiliyya. Yin hakan zai iya rage mutuncin wannan mai mutuncin a sanadin wannan da aka sa shi ya fito a shine wani din. An gane? Mun gane? Na uku, an yakuna fihi taqlidun li aswatil haywanat.
Ya zama a fim ana kwaikwayon sautuka na wasu daga cikin dabbobi. Misla an taquma bi dauri tamsilil kalb, mutum a sashi ya fito ya riƙa kamanta yadda kare yake yi, awil himar ko kuma jaki, li'anna Allah lam yadhkuri tashbiha bil hayawanati illa fi maqami dhammi, domin Allah madaukakin sarki bai buga misali da irin waɗannan dabbobi ba sai a wurin da yake kushewa da kuma zargi, kamar inda Allah ya ce masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha, sai ce kamasalil himari ko eh misalin waɗanda aka ɗora musu nauyin yin aiki da attaura suka ki ɗaukan nauyin, suka karanta suka ƙi yin aiki da attaurar, kamar misalin jaki ne yahmilu asfara, da yake ɗauke da tsibin tarin manyan littattafai. Wa qaulihi da ta'ala, da faɗan Allah, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina, kai musu tilawar labarin wannan da muka bashi ayoyinmu, fansalakha minha, sai ya watsi da su, fa atba'ahu shaytanu, sai shaydan ya bi bayansa, fa kana minal gawin, sai zam cikin halakakku. Walau shi'na la rafa'nahu biha, da mun ga dama waɗannan ayoyin da muka bashi namu, da mun ɗaukaka darajarsa da ayoyin, walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu, sai dai ya saki jiki, an bashi ayoyin amma bai san darajar abin da aka bashi ba, ya maida hankali a duniyan, ya zama ɗan duniya, ya riƙa bin son zuciyarsa. Fa masaluhu, misalin sa, ka masalil kalbi, kamar misalin kare ne, in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Idan ka tashi kare ka kora shi a guje, zai riƙa wannan, me ake kira abin da kare yake lallaga, wannan nishi din da fito da harshe zai yi. In ma ka ƙyale shi baka tashe shi a guje ba, zai yi ko ba zai yi ba? Haka misalin wancan din yake. Kaga an buga misalin waɗancan Yahudu da karnuka, ai da jakuna, jaki, nan kuma an buga misalin su da kare. To kai kar ka yadda ka fito a matsayin jaki ko ka fito a matsayin kare, baya halasta. Wa kadhalika sunnatu lam ta'ti bitashbih bil haywani illa fi maqami dhammi. Haka nan a sunna ma ba a buga misali da dabba sai inda ake so a yi ma mutane fada, a kushe abin da ake yi. Ka kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar fadan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a hadisi ingantacce, ya ce alladhi yatakallamu wal imamu yakhutubu yawmal jumu'ati kamathalil himari yahmilu asfara. Duk wanda ya riƙa magana a daidai lokacin da liman yake huɗuba a ranar Juma'a, liman yana mumbari yana huɗuba, shi yana magana yana fira. An gane? To kamar misalin jaki ne ɗauke da kayan manyan littattafai. Ana yi ko ba a yi? Har a waje. Indai ka zo masallaci ne ko a waje kake kana sauraron huɗuba, baya halasta a gare ka. Natsuwa za ka yi ka saurara. Ba ka dai shiga sahu ba? Na'am?
Na yi sallah na aure.
Eh.
Sai na zo na jira su za a ɗaura aure ko za a yi.
Ah, ai baka cikin su. Wanda ya zo sallar Juma'a shi ake magana. Amma kai hanya ce ta biyo da kai, ina ruwanka da su? An gani? Za ka koma gefe kai maganarka ko kai firarka ko kai wayarka, sai dai ba za ka yi izaji, ba za ka matsa ko ka damu waɗanda suke son kuma su yi sallar ba. Ka ɗauke musu hankali daga abin da suke kai. Ka koma can gefe kai abinka. An gane? So da yawa ana yi. Ko ka ga ana sallar liman na huɗu ba, wani ya zo yana bi sahu sahu da mene? Eh? Da mene? Da kwando ko envelope na neman fi sabilillahi. Haramun ne. Kai idan liman ya fara kuɗu ba, kaga dan uwanka yana wasa ko yana magana, ka ce mishi bari ma haramun ne kai. Ka ce mishi yi shiru kayi lagau, kuma wanda ya lagau ba juma'a tare da shi.
Mun gane wannan, jama'a? To ya mafi yawan jumu'o'inmu ne wai? Eh? Eh? Na'am? Sai an yi kira? To an yi kira yanzu. Allah ka shiryar da mu. Daidai da ƙura idan ka gani a wuri, ba a ce ka kakkaɓe ba, natsu kawai ka zauna ka saurari liman. Wa qaulihi, da faɗan Allah madaukakin sarki, al'aidu fi hibatihi kal kalbi yaqi'u thumma ya'udu fi qai'ihi. Kaga a nan an buga misalin wanda yake magana a lokacin da liman yake huɗuba, ya zo sallar amma yake magana, kowace irin magana ce. An gane? Annabi ya sifanta shi kamar jaki ne ɗauke da kayan littafai. Kaga ko wannan misali ai yayi muni. Sannan a hadisi na biyu, malam ya ce da faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'aidu ala hibatihi, wanda yake yin kyauta kuma ya dawo ya kwaci, kalkalbi ya ƙi'u, kamar misalin kare ne ya amai, thumma ya'udu fi qai'ihi, sannan ya dawo ya lashe amansa. Kaga an munana abin ba daɗi ko? Na farko dai an misalta mai yin wannan da kare. Na biyu kuma an misalta shi da ƙazanta, tunda kare zai yi amai kuma ya zo ya lashe. Haka ne? Haka Annabi ya misalta wanda zai yi kyauta ya dawo ce ba na abuna, na fasa, ayin dai kayi kawai kayi. An gane? Rabi'an, misali na huɗu, an yatadammana tamsila dauril kafir. To abin da za ka yi fim akai ya zam kai za ka fito a Ƙaruna ko a Fir'auna, an gane, ko a Lamaruzu, ya zam kai za ka ɗauki dauri na wani kafiri, kai ne wannan kafir, awil fasiki, ko wani tataccen fasiki. Bi ma'ana an yakuna ahadul qa'imina bi adwari hadhihi tamthiliyya yumassilu dawr al-kafir. Abinda ake nufi, cikin waɗanda aka ba su role da za su playing a wannan film din, ya zama an ba wani role na wani kafiri da zai playing, ko kuma an ba shi role na wani fasiki da zai hau kai. An gane, jama'a? Li'annahu yukhsha an yu'athira dhalika ala qalbi, dan ana jin tsoron kada wannan din ya tasiri a zuciyar mutum. An ya tazakkara yawman min ad-dahr annahu qama bi dawril kafir, wata rana kawai ya tuna cewa ya fa taɓa yin irin wannan role din na wani kafiri, fa yu'athiru ala qalbihi, sai wannan ya tasiri a zuciyarsa, wa yadkhulu alaihi shaytanu, shaytan ya shigo masa min hadhihi nahiya, ta wannan ƙofar. Lakin law fa'ala hal yakunu kafiran? Amma idan mutum ya ɗauki sunan wani kafiri a fim, to shin wannan din ya zama kafiri? Eh, ya zama ko bai zama ba? Aljawabu la yakunu kafiran. A bai zama kafiri ba. Li'anna hadha ar-rajula la yansibu al-kufra ila nafsi, domin shi wannan da yake yin wannan wasan ba yana danganta kafircin zuwa ga kansa ba ne ba, bal sawwara nafsahu surata man yansibuhu ila nafsi, ya ɗauki kanshi ne ya dora shi a matsayin wanda yake danganta kafirci ga kansa, ba shine yake danganta kafirci ga kansa ba. An gane? Au kamathali kaman qama bi tamsili rajulin tallaqa zawjatahu, ko misalin mutumin da a fim yana da mata, a tsarin fim ɗin kuma akwai saki, ya ce na sake kiki, na sake ki, ya ce ya saki matarsa a fim. An gane? Shin wannan ya bayu zuwa ga sakuwar matarsa ta gida? Kwanaki Dr. Bashir Aliyu ya ɗanta da ƙura na Kano, ya ce in ya sake ta ta saku. Eh, na gida ta saku, in ya saki matarsa ta fim, ta gida ta saku. An gane?
Eh, an gane? Malam Usaimin ya ce fa inna zawjatal mumassil la tutallaq. Matar shi wannan ɗan fim ɗin da ya ce ya saki matarsa ta fim, matarsa ta gida bata saku ba. Li'annahu lam yansib at-talaqa ila nafsihi, domin ba ya danganta sakin zuwa ga kansa ba ne. Da yi sunan shi Musa, kuma ya fito a fim da sunawa ne Sani ko Ahmadu. An gane jama'a? To yanzu shi Sani ne ko Ahmadu? Eh, kai ko da Musa ya fito ba wancan Musan ba ne. Allah ya sa mun gane wannan. Shi ya fito ne yana misalta shakhsiya ta wani, ba shi ba ne. Saboda haka wancan din ne ya saki matarsa ta fim, dama ba a daura auren ba. Ko? Bal ila ghairihi, malam ya ce a'a. Ai ba ya danganta sakin ne zuwa ga kanshi da kuma nufi da niyyar matarsa ta gida ba. Ana kallon niyya a cikin al'amura. Niyya tana yin tasiri sosai jama'a. An gane? Wannan zai zo ya riƙe hannun matarsa ta ce sake ni, ya sake ta. Ya ce na sake ki. Wannan zai zo sun samu saɓani da matarsa ya ce ta ce ka sake ni, ya ce na sake ki. Duka kalmar iri ɗaya ce ko ba iri ɗaya ba ce? To duka ya zama sakin aure? Eh, me bambanta su? Kalma ɗaya ce. Me bambanta? Niyya. Allah ya sa mun gane wannan. Dan a wannan lokacin wannan magana ta dan tada kura sosai, har wasu sun dan samu damuwa. Allah ya datar da mu. Amma shi ma Dr. Bashir ba fa ya kirkira ba ne fa. Akwai malaman da suka tafi akan wannan fahimtar. Malam Usaimin gashi ya ce wa qad zanna ba'dun nasi annahu idza qama bi dawri al-kafiri fa innahu kafir. Wasu mutane suna ganin, suna zaton duk wanda ya ɗauki a fim ya ɗauki role na wani kafiri ya fito aka ce kai ne wane yayi wannan aikin, to ya kafirta. Wa yakhruju min al-islam, wa ya bar musulunci. Wa yajibu alaihi an yujaddida islamahu. Idan aka gama fim din ya zama wajibi sai ya jaddada musuluncinsa. Wastadalla bil Qur'an, suka kafa hujja da ayar al-Qur'ani. Wa kalami ahli al-ilm, suka kafa hujja da zantuttuka na malamai. Yace amma al-Qur'an, ayar al-Qur'anin, fastadalla bi qawlihi ta'ala, sun kafa hujja ne da faɗan Allah madaukakin sarki, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. In ka tambaye sai su ce wasa muke yi, ba da gaske muke yi ba. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ka gaya musu yanzu da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke izgili. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku ba da wani hanzari, kun kafirta bayan da kun yi imani. Wa ha'ula'i alqaum yad'una annahum yakhuduna wa yal'abun. Wadancan da suka zo suna wannan maganar, sun zo suna da'awar cewa su fa wasa suke, ba da gaske suke yi ba. Yani ala sabili tasliya, ana yi ne a ɗanyi raha. Liyaqta'u biha ana at-tariqi, domin a rage wahalar tafiya. Ko in ana tafiya shiru shiru aka yi tafiya za ku je Lagos, ba a jira sai ka jima tafiyar duk ta ishe ka. Ko ba haka ba ne jama'a? Amma idan ana yi ana fira ana ɗan raha akan yi dariya ma, sai ka ga nan da nan an kai Lagos. Haka ne? Suka ce su irin wannan suke yi. A nan wurin malam ya ce wa ya ƙulu ahlil ilmi, malamai sun ce inna man ata bi kalimatil kufri law mazihan fa innahu kafir. Duk wanda ya zo iya faɗi kalmar kafirci ko da a ba'a ya faɗe ta ya kafirta. Qalu, suka ce wa hadha ar-rajulu mazihun laysa jaddan, wannan shi ma ba'a yake yi ba da gaske yake ba. Fal jawabu an naqula, to amsar da za mu ba masu wannan fahimtar sai mu ce innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi Ya ce abin da malamai suka ce kenan, an gane? Malamai suka ce amsar da za mu ba masu yin irin wancan su ce wasa suke yi. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abu uku in an yi su da gaske to gaske ne, in ma aka ce an yi su da ba'a to gaske ne. An gane jama'a? Na farko annikahu, aure. Na biyu at-talaqu, saki. Na uku ar-raj'atu, kome. Eh, mun gane kome? Eh, mutum ya saki matarsa. Na? Ai kome ana yi ne a sakin da ake kome. Eh. Shikenan suna waya suna waya, kai ko dan Allah ka yi haƙuri ka maida ni, ya ce to shikenan na maida ke din, to ta koma. In yana so sai dai ya ƙara wani, kuma wani sakin ne ba wancan ba. Ko da ya ce da wasa yake. Falau qala ar-rajulu li zawjatihi anti taliq, malam ya ce da mutum zai dubi matarsa ya ce na sake ki. An gane? Ya kalli matar zai ce na sake ki. Yamzahu alaiha, kuma shi ba'a yake mata. Fa innaha tutallaq, ta saku. Fa hal taquluna idza qama al-mumassilu bi dawri rajulin tallaqa imra'atahu fa innaha tutallaqu imra'atuhu? Yanzu ku kuna da fahimtar cewa idan mutum a fim ya dubi matarsa ta fim ya ce na sake ki, yanzu matarsa ta gida ta saku? Sai ya quluna la, za su ce a'a. Wa kulluna naqulu la. Malam Usaimin ya ce dukan mu mun ce a'a. Wal farqu zahir, bambancin a fili yake. Li'anna al maziha yudhifu al fi'la ila nafsihi, shi wanda yake ba'a yana jingina aikin ne zuwa ga kansa, haka ne? Wal mumaththila yudhifuhu ila ghairi, shi kuma wanda yake wasan kwaikwayo yana jingina aikin ne zuwa ga wannan da ya hau role din shi. An gane jama'a? An gane? An gane kuwa? Ta malam ya ce wali hadha la tutallaqu zawjatuhu, saboda haka matarsa bata saku ba. Law qama bi dauri tamthilil mutalliq, in ya fito a fim a matsayin mai mata da zai saki matarsa a fim, to matarsa ta gida bata saku ba. Wala yakfuru law qama bi daurihi tamthil al-kafir, haka nan mutum baya zama kafiri dan a fim ya fito da sunan kafiri, ai ba shi ba ne wannan na fim din ake magana. An gane? Wai muna ganewa kuwa? Wannan matsalar ina son a fahimce ta ne da kyau, dan abu ne wanda muke rayuwa a cikin shi a yanzu, kuma ana yawan kawo koke da neman fatawa a waɗannan masail. Lakin ara annahu la yajuzu min nahiyatin ukhra, sai dai malam ya ce ni ina ganin baya halasta a nada ka kafiri a fim ka fito a haka ta wata fuskar. Wa hiya annahu la'allahu yata'atharu qalbuhu fil mustaqbali, ta yiwu a gaba wannan abin da yayi yayi masa tasiri a ransa, haisu yatazakkaru annahu kana yawman min ad-dahri yumathilu dawr al-kafir, ya iya tunawa a baya can fa an taɓa yin lokacin da ya taɓa yin ɗaukan matsayin wani kafiri. Thumma innahu rubbama yu'abbaru bihi fa yuqalu masalan aina huwa, aina Abu Jahl. Ta yiwu wata rana a riƙa kiran shi da wannan a ce ina Abu Jahl, idza qama bi daurihi, in ya fito a matsayin shine Abu Jahl. Mun gane jama'a? An gane wannan? Allah ya datar da mu. Wa yumkinu an na'tiya bi dalilin ala jawazi at-tamthil, za mu iya kawo dalili da ke nuna halascin yin fim. Wa zalika fi qissati thalathati Min bani Isra'ila. Wannan Malam Usaimin ne, kar wani ya ce na ce. Malam Usaimin nake karantawa daga tafsirinsa a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ta 266, dan wannan abin yana ɗauka na. Ko? Allah kaɗai ya san iya waɗanda wannan abin zai kai gare su. Don mai neman ƙarin bayani ya nemi tafsirin Usaimin ƙarƙashin tafsirin Suratul Baqara aya ta 266, zai samu wannan bayani. Ya ce akwai hadisi ingantacce kissar wasu mutum uku, al-aqra'u wal a'ma wal abrasu. Mutum mai kora, mutum makaho, da kuma mutum mai kuturu, baras, kuturta. Wancan mai kora da kirci, wannan makaho, wannan kuma mai cutar kuturta. Falmalaku atal abrasa, Allah Maɗaukakin sarki ya nufin ya jarraba su, sai ya aiko mala'ika ya je wurin wannan mai cutar kuturta ɗin, an gane? Wal aqra'a, da wannan mai cutar kora da kirci, wal a'ma, duka ya je wurin su har wurin wannan makaho. Wa sa'alahum ma za yuridun, kowanne idan ya je wurin su sai ce, kai ko yanzu burinka a rayuwa me kake so? Shi wancan mai kora ya ce, ni burina a rayuwa in warke daga cutar kora ɗin nan, fata ta ta koma lafiya lau, komai nawa ya zan mutane a daina kyamata. An gane? Shi kuma wancan makaho ya ce, ni dai ido na ya buɗe in riƙa gani. Shi kuma wancan mai kuturta ya ce, ni cutar nan ta kuturta ta warke, in warke lafiya lau, in ganni da yatsuna zar yadda kowa yake da yatsunsa, ni ma a daina kyamata. An gane jama'a? Malam ya ce, sai ya tambayi kowanne, kowa Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa wannan buƙata. Aka ce, to me kake buƙata kuma? Wannan ya ce, duk abin da Allah, ni ina son raƙumi. Aka ba shi raƙumi, aka ce Allah ya sa maka albarka a ciki. Shi mai kora kenan. Shi kuma wancan kuturu aka ce, me kake so? Ya ce shanu. Aka ba shi saniya, aka ce Allah ya sa maka albarka. Shi kuma wannan makawo sai ya ce akuya. Aka ba shi akuya, aka ce Allah ya sa maka albarka a ciki. Suka tafi wannan haka nan, wannan raƙuma ce ta haihuwa, ta hayyafa, sai da ta haifar da garke garke ɗaruruwa na raƙuma, haka ma shanu, haka ma awaki. Sai wannan mala'ikan kuma Allah ya aiko shi, ya zo musu a surar mutum a wancan lokaci, ko ba su san ma mala'ika ba ne ba. Sai je wurin wannan mai kora ya ce, inni rajulun faƙir, ni talaka ne, wabnu sabil, kuma gani matafi, kadin qata'at bi alhibalu fi safar, guzuri ya yanke min a tafiyata. Kuma ya zo mai a surar mai kora irin yadda wannan din yake a da. An gane jama'a? Fala balagha lil yawma illa billahi thumma bika. Yace babu yadda zan yi in karasa inda zani sai Allah ya taimake ni, sannan kuma in ka dan tallafa mun. An gane? Sai kai, ka gani duk dukiya ta raƙuma ne. Sai to ko guda ɗaya ka taimaka ka bani in san yadda zan ce. Raƙuma guda ɗayan ɗauka sa hakan baka? Sai kana da su fa ɗaruruwa ga su nan na gani. Sai kai, ba zai yiwu ba. Sayan raƙumi ba nan kusa ba, wahala ake sha kafin a samu kuɗin raƙumi. Ya ce kai ma fa na ga kamar na san ka da irin yadda nike haka kake, Allah ya warkar da kai ya baka wannan dukiyar, ba wata wahala kai ka samu ba. Ya ce ba ni ka sani ba, me kama da ni ne, ba ni ba ne.
Ka ji tsoron Allah. Ya ce, da kai nike tsoro? Wannan dukiyar da kake gani, tun iyaye da kakanni muka gaje ta, mun gaji kiwo da iya juya hada-hada ta kasuwanci, sanan muka tara wannan dukiyar. Sai ce, to idan ƙarya kake yi, Allah ya mayar da kai yadda kake. Aka je wurin wancan kuturu, shi ma the same thing, aka yi mai irin wannan addu'a. Aka je wurin wancan makaho da Allah ya buɗe mar idansa, aka bashi akuya. Da ya ce ga halin da nake ciki, sai ce Allah sarki, ga ka makaho ba ka gani, ni ma fa da haka nake. Allah ya warkar da ni, ya buɗe min gani na. Kuma wallahi wani bawan Allah, ban ma san waye ba, ya bani kyautar akuya guda ɗaya, shine ta samar da wannan garke da kake gani. Ka shiga, ko guda nawa za ka ɗiba ka ɗiba, wallahi ba zan ce maka dan me ba. Ka ɗibi yadda kake so, yadda zai ishe ka, ni ma haka Allah ya bani. Kuma ina roƙon Allah ya warkar da kai, ya buɗe maka idanka, Allah ba abin da ba zai iya ba. Kawai sai mala'ika girgije ya ce, to ni fa ba mutum ba ne, ni mala'ika ne, Allah ya aiko ni don a gwada ku. Su ‘yan uwanka guda biyun can, da mai kora da mai kuturta, sun faɗi jarabawa, kai kaɗai ka ci wannan jarabawa. Amin. Su kuma aka ƙwace, Allah ya ƙwace dukiyar gaba ɗayanta, ya kuma mayar da su yadda suke a tsiyacensu a wannan hali da suka baro a baya. Shi kuma wannan ya ci gaba da rayuwarsa cikin rufin asiri da arziki da dukiya, ga kuma idansa yana gani. Malam ya kawo wannan a matsayin misali, an gane? Ya ce wannan ai wasan kwaikwayo ne aka yi, ko? Fa ba'dul ulama'i, ya ce wasu malamai, istadalla bi hadha alhadisi ala jawazi tamthili, sun kafa hujja da wannan hadisin akan halascin yin wasan kwaikwayo. Fa alaihi, tunda haka ne, naqulu idza kana at-tamthilu la yashtamilu ala shay'in muharramin min al-amthilati allati dhakarnaha aw ghayriha fa innahu la ba'sa bihi. Saboda haka ne mu muke ganin idan wasan kwaikwayo fim bai ƙunshi wani abu cikin irin haramtattun abubuwa da muka ambata a baya ko wasunsu ma, babu wani abu na haram a shari'a, to wannan halas ne. Mun gane jama'a, babu laifi a yi. Walaysa min al-kadhibi fi shay'in, wannan ba ƙarya bace. Wasu suna cewa wasan kwaikwayo ai ƙarya ne ake yi kawai, fim ƙarya ne ake yi. Malam ya ce ba ƙarya bace, li'anna al-kadhiba yudhifu al-insanu al-amra ila nafsi, domin ƙarya mutum yakan danganta abu ne zuwa ga karan kansa. Fa ya'ti ilayka yaqra'u al-bab, mutum ya zo wurinka yana kwankwasa ƙofa. Taqulu man, ce waye? Yaqulu ana zaidun wa huwa laysa zaidan, ce zaidu ne bayan kuma ba zaidu ba ne. Fa hadha kadhib, wannan makareci ne. Lakin ya'ti insanun yaqulu ana umathilu dawra fulan, mutum ya zo ya ce ni ne nake na hau kan aikin da wane zai yi a wannan fim din da aka tsara zai yi. An gane jama'a? Malami ce wannan ba ƙarya ba ne. Wa ya'rifu an-nasu annahu laysa fulanan, kowa ya san ba wanan ba ne ai ko. Kuma shi ma bai ce shi ba wanan ba ne yadda yake, ya ce yana yin aikin da aka tsara a wannan fim ɗin wane zai yi. Ba ku gane ba, ba gane ba ko? Ba gane ba? Hantsi ya dubulu da yi ko? Eh? Bari mu kai wannan gabar sai mu kwana. Ko in karkare in ce mana abin da ake yi a wasan kwaikwayo idan an tace shi ba bai ƙunshi wani abu na aikin sabon Allah ba, wannan ba haramun ba ne. Amma idan akwai wani abu na dangin aikin sabon Allah da Allah ya haramta a ciki, To wannan aikin ya zama haramun. Idan aka cire shi, a asali wasan kwaikwayo ba haram ba ne. Wannan shine zancen da Malam Usaimin yake tabbatarwa, kuma da yawa cikin malamai sun tafi akan wannan. Allah shine masani. Ko ba wai dama ce na mu sakan wa 'ya'yanmu dama a ce to ai an ce ba haramun ba ne, su je su kalla. A'a, kai dai da ka gama rayuwarka yanzu gangarawa kake yi, me kake nema yanzu? Idan kai istighfari, kai hailala, kai salatin annabi, kai karatun alkur'ani, ya zama kana da wani lokacin dan ka tsaya ka kalla abin da babu haramun a ciki, ba laifi. Amma yaro yanzu zai hada biyun ne? Zai hada biyun? Eh, ga karatu yanzu shi ana tarairayin shi ne, ana tarbiyyan shi, ana son ya zama mutum. Ba irin wannan lokacin bai kamata a sakan ma yara dama. Kuma shi baya bambance, galibi baya bambance abin da yake mai kyau daga abin da yake mummuna. To idan ka bashi wannan damar, abin da ba a tsammani yana iya faruwa, sai ya ɗauka wannan abin da ake yi ɗin da gaske ne, shi ma ya je kamanta. Ta nan ne tarbiyya za ta iya ɓaci ta lalace. Don haka bana ba da goyon baya ko shawarar mu ƙyale ‘'ya'yayenmu mu sakan musu TV a gabansu, kar mu haka. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya datar da mu. Bari mu kwana nan. Idan Allah maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, insha Allah sai mu tashi daga fa'ida ta uku a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna mun daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.